Ba dukkan abin da yinsa wada yinsa ɗin halatta haram ne ya zama wajibi ne a yin ba. Kawai in shari'a ya ɗaga ƙafa ma wannan abin, kawai sai a yi shi, amma ba don kasancewan shi wajibi ba. Saboda akwai yanka fata da aka halatta a yi kuma, amma ba halatta shi a matsayin wajibi ne a yi ba. Sai suka kawo misali da yanke fatan kunne na dabba. To ga ma wani abu, ina ce mata za a haifi yaro, ana haifan yarinya da hujin kunne ne? Ya halatta huda kunne ko bai halatta ba? In an je huda kunne ana taɓa fata ko ba taɓa? Ya halatta mace ta yi hujan hanci ta sa ɗan kunne ko bai halatta ba? Ya halatta, saboda ado ne. Ashe kenan kafa hujja da wannan ba dalili ba ne. Ai kun gane abin da su suke ba su ansa da shi kenan. Kuma taɓa fata ɗin ai tabbas haramun ne, ka ji mata ciwo a kunne halal ne ko haram? Haramun ne. Amma gashi an ya halatta idan za ta yi ado ta huda. Allah ya sa dai ana fahimta. Yawa, to duk za mu zo mu faɗi alƙawlin rajih. Sai yake cewa ya tabayyan min haza annahu la yalzam min fi'l Muharram an yakuna shay'u wajiban. Wannan ya nuna cewa ashe ba dole ne ba, la yalzam min fi'l haram, baya lizimtawa, ba dole ba ne ba don zaka aikata wani abin da yake haram aka ɗaga maka kafa ka yi, to baya nuna kuma cewa wannan abin dole ne ka yi shi. Duk haram ɗin da aka ɗaga kafa a shari'a a yi, bai nuna cewa kuma wajibi ne yin wannan haram ɗin ba. Mata ne tana yi son ta yi ado, sai aka ɗaga mata kafa ta yi wani abun da yake haram. Me haram? Shine jiwa fata ciwo. Bai nuna cewa kuma dole ne ta huda kunne ba, bai nuna cewa dole ne ta huda hanci ba, bai nuna cewa dole ne ka yanke kunnen dabba ka sa mishi wani alama ba, bai nuna cewa ka yi ma alama wa dabbobi hadaya ya zama wajibi ne ba. Amma in ka yi ya halatta. Amma wannan bai nuna cewa kuma taɓa dabban, taɓa fatan dabba ko ka jiwa dabban rauni ya zama halal ba. Allah ta'ala ya dace da mu. To na ga kaman karatun nan ya dan so ya zurfi da yawa. Amma allazina qalu bi wujubihi ala rajuli, amma waɗanda suka ce wajibi ne a yi kaciya ga namiji, wa makramatun lin nisa'i, mustahabi ne ga mata, faqad istadallu bi hadis, sun kafa hujja da hadisin, Allahu a'lamu bi sihhati, wani hadisin da malai ya ce bai san ingancin shi ba, cewa innal khitana wajibun lirrijali makramatun li fi haqqin nisa. Wannan hadisi da'ifi ne. Lakin law sahha zalika lakana dalilan ala annahu wajib fi haqqir rijali wa laysa biwajibin lin nisa. Yace da hadisin ya inganta, da karara ya nuna cewa yin kaciya wajibi ne, da ma ba a yi ta wannan dogon bayanin ba, domin ya nuna karara ga hukuncin abin, wajibi ne dangane da abin da ya shafi maza, amma mustahabi ne dangane da ya shafi mata. Sai ce wahtiyadan, ihtiyadi kawai in muka ce za mu bayar in summary don mu fita daga dukkan cece kuce, sai ce fa innal khitana wajibun alal jami. Shi Ibnu Usaimin a nan gurin yana cewa khitan wajibi ne alal jami, ma'ana wajibi ne akan kowa da kowa. Amma gaskiyar magana ita ce shi Ibnu Usaimin ya rubuta a cikin bakan damiyansa, babban littafinsa na fiqh, compendium book ɗinsa, Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, cewa yana tare da masu fahimtar cewa wajibi ne akan maza, mustahabi ne akan mata. Jama'a muna ganewa? Mun yi maganganu masu yawa dangane da wannan. A ban sani ba ko in yi summarizing ɗin abin ne gaba ɗaya ne ko ya ne uku nan. In summary kawai, yin kaciya wajibi ne a wajen namiji, mustahabi ne a wajen mata. Mun gane wannan? A Turawa ba su son yin kaciya a wajen mata, sun ce yin kaciya akwai ƙwayoyin cuta wanda da a shigar a cikin jikin mata ko a jikin al'auranta. Wannan magana ba gaskiya ba ne, saboda mai ai namijin ma still ƙarfe ne shi ma ya taɓa shi.
In dai don ƙwayoyin cuta ne, nan ma akwai ƙwayoyin cuta. Sannan waye ce duk lokacin da ƙarfe ya shiga jiki shikenan ya shigar da ƙwayoyin cuta? Eh? Akwai tabbas akan haka? Babu tabbas. Ƙarfe me abubuwa nawa ne yake yankawa kuma mu ci, ya zama yana ba mu ƙwayoyin cuta kenan muna zuba. Naka ƙwayan cuta ba dalili ba ne. Akwai ƙwayan cuta zai iya shiga ko kuma ba zai iya shiga ba. Sannan sun ce a take haƙƙin mata ne, hana ta gwangwajewa ne da jin daɗi ne, rage mata sha'awa ne. Saboda musulunci ya shar'anta kaciya wa 'ya mace ce saboda ya daidaita sha'awar 'ya mace, saboda ya mene? Ya daidaita sha'awar 'ya mace. Mata kala nawa ne? Kala uku ne. Akwai matar da take kharija, akwai mutawassita, akwai dakhila. Haka suke kafawa. A taƙaice dai, akwai matar da take da sha'awa mai tsanani a al'auranta, domin ita ma su ma suna da wani abu kaman al'auran namiji yana kwance a tsakiyar farjinsu ko? To akwai wanda wannan ɗin yana da ɗan kumburi yana ta sama-sama. To waɗanda suke da wannan su ake kira kharija, suna da tsananin sha'awa. Jama'a muna gane? Suna da mene? Tsananin sha'awa sosai. Ba su iya zama tare da namiji na ɗan wani lokaci face sai an fita daga cikin maudu'in ma da ya ajiye ka, ko magana ne kuke yi, za ta shiga wani abu daban. To sai musulunci ya ce a musu wannan kaciya. Idan aka musu wannan kaciyan zai daidaita musu sha'awa, ba za su yi tsananin sha'awar da ƙila ya kai su zuwa ga saɓon Allah ba, za su iya controlling ɗin kansu. To idan kuma mata suka zama haka, kaga turawa ba za su iya amfani da su zuwa wurin ɓarna ba. Shi yasa suke wannan yaƙi a kai. Da ba muna ganewa? Don haka mu addinin mu ya halatta mace a yi mata kaciya, balma mustahabi ne ko sunna ce, eh? A yi mata kaciya domin ya daidaita mata sha'awa. Ina sauraron karatun wani malaminmu a Abdulrazak Yahaya Haifan, Malam Abdulrazak Yahaya Haifan ko, yana ba da wani labari, ya ce wata mata ta same shi ta masa tambaya cewa, "Malam, ka yi haƙuri, zan maka tambaya, kuma tambayar nan na da nauyi, shine gaskiyan abin ne ya dame ni." Ta ce mijinta ne ya rasu, kuma an ce ta yi idda wata 4 da kwana 10. Ta ce ita wallahi ba za ta iya wuce kwana 40 namiji bai sadu da ita ba. Eh? Ba za ta iya wuce 40 days namiji bai sadu da ita ba. To yanzu ka gaya min, sai aka ce a yi mata kaciya domin ya daidaita sha'awar ta zama ba ta da wannan matsala, an taimake ta ko ba taimake ta ba? An taimake ta, an taimaki yan uwanta, an taimaki zuriyarta. Me daɗi cikin zuriya ya zama na wannan akwai matsala kaza da tarihin kaza a kansa, wancan akwai matsala kaza da akwai daɗi? Babu. Muna magana da wata mata bayan an irin an yi lecture haka a class lokacin muna jami'a karatun PhD, sai muka kawo maganar issue n wannan kaciya ɗin. Aka kawo batun cewa mata mijinta ya tafi ya batta. To bayan tana bayyana alhini, ta ce zaman da muke yi na a yi kwana 2 kafin a dawo, dama zaman haƙuri ne, ballantana kuma a ce ba shi gaba ɗaya. Kaga wannan ya daɗa ba da wani darasi ne. Eh? Zama da muke injita na kwana 2, ana bin ɗaki kwana 2, a yi kwana 2 nan, kwana 2 nan, kwana 2 nan, kafin a dawo kanta, wannan ma haƙuri ake yi, ba wai don ba a buƙatan shi ba ne ba wannan. To ballantana kuma a ce ya tafi. Kaga duk wannan yana gwada karantarwar musulunci na alkhitan. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, mu ci gaba. Ya ƙare jami'i. Yawwa, to bari mu ma mu kan mu ƙarƙare, mun bar wannan kawo wayannan dalilai ɗin.
Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya lokaci lisanan fitra ga wayannan sunan fitra din. Na ɗaya, hafu sharibi, ya ba shi lokaci, eh? Gashin baki a aske shi, doka a addininmu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ya wuce 40 days, eh? Kada ya wuce kwana 40. Sannan cire gashin hammata, kar ka bar shi ya wuce kwana 40 ka cire. Aske gashin gaba, kar gashin gaba ya wuce kwana 40. Kun ga muka faɗa haka za ka kamar kwana 40 na da yawa. Kwana 40 baya da yawa. Da ka yi kwana 40 baka saya me ake kira abin aske gashin nan. Yawwa, wani ma zai ce kila ma bai taɓa saya ba, wani ya fi shekara. To aske shi yana daɗa ƙarfafa mazakuta. Kuma yanzu mutane suna da matsalar mazakuta wajen rauni, haka ne, haka abin da research ya tabbatar kenan. Maza more than 80% sai ga suna buƙatan kayan ƙari. Haka ne ko ba haka ba? Akwai damuwa, sai dai in yara yara hakan nan, irin mu yara hakan. Sai kuma ƙasul azfar, ay halqul ay hana ko ƙasul azfar, haka nan ma farce kada ya wuce 40 days, illa an aje Allah tutrak fawqa 40 yawman, kar a bar shi ya wuce kwana 40, kama sabata fi sahih, kamar da ya tabbata cikin ingantaccen hadisi sahihi, hadisin Anas ibn Malik wanda Imam Muslim ya ruwaito da rakamin hadisi na 258, Imam Tirmidhi 2759, Imam Abu Dawuda 4200, Imam Nasa'i a hadisi na 14, Ibn Majah 295, hadisin Anas.